Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar a halin yanzu, wanda mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda mutane da yawa a halin yanzu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito suna ta maganganu dangane da mulkin shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, wanda mutane da yawa a yanzu haka suna ta fatan alkhairi dangane da mulkin nasa. A yanzu haka wannan saƙo ya kamata a ce duk wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya tsaya ya saurara domin ya ji abin da yake faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a yanzu haka, wanda mutane da yawa a halin yanzu suna ta maganganu dangane da yadda mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin yake kasancewa. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ya kamata a ce mai sauraro in dai ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, to ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance. Kamar yadda aka sani mai sauraro, ka san cewa a halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu dangane da yadda suke ganin cewa ya dace a ce mulkin ƙasar Jamhuriyar Nijar ya kasance, sakamakon yadda mutane da yawa suke ganin cewa a yanzu haka a ƙasar Jamhuriyar Nijar ta kasance ƙasa wacce a yanzu haka mutane da yawa suke ikirarin cewa muddin za a ci gaba da mulkin soja, to ƙasar za ta samu sauyi a kodayaushe. Haka zalika wasu da yawa sun bayyana cewa shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya kasance shugaba adali, haka zalika ya kasance shugaba wanda mutane da yawa a yanzu haka suke alfahari da shi wajen ganin cewa ya kawo sauyi a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Inda yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotanni, ka tsaya ka saurara domin ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Jamhuriyar Nijar, hukumomin ƙasar ne za su zuba maƙudan kuɗi ga sashen noma da kiwo tare da tallafin Bankin Duniya a wani mataki na samar da mafita ga ƙasar da ke fama da ƙarancin abinci daga lokaci zuwa lokaci, musamman tun bayan juyin mulkin da sojoji suka yi. Daga jihar Tawa, wakilinmu Isuhu Mamman na ɗauke da rahoto.
Wannan buƙatar dai ta taso ne bayan takunkuman da aka kakaba wa ƙasar, wanda ya kai hukumomin ɗaukar darasi ga ƙalubalen, in ji Mamman Sani Isu mai gabatar da shirin.
Wani nazari ne aka yi, kun san da halin da ƙasa ta shiga bayan an yi juyin mulkin nan, hali ne na abinci bai shigo a cikin ƙasa. Duka maƙotanmu sun tushe mana iyaka, abinci bai shigo. Shi yasa musamman shugabanninmu suka yi nazari suka ce ya kamata a ce a hiddo projet wanda aikin da zai yi na bunƙasa noma cikin ƙasa. Kenan ƙasa ta noma abin da za ta ci, kuma kiwo kuma ƙasa ta noma ko ta bunƙasar da kiwo da albarkatun kiwo da yana nufin da nama da nonon da mutane za su sha. In za aka sa ciki ba a taɓa yin shi Nijar, a sa miliyar guda na dolar na kuɗin Amurka, ba a taɓa sa shi Nijar.
An dai jima ƙasar na faɗi tashin samar da hanyoyin tunkarar ƙarancin abincin da ma inganta kiwo ba tare da ana cimma nasara ba. To a wannan karon wacce dabara za a yi amfani da ita? Jami'in ya ƙara da cewa.
Ana so a bunƙasa noma, na yi zancen za a ƙara hilayen noma. Kenan za a tanadi iri na zamani wanda masananmu na Nijar, kenan ba wai babu ne za mu yi dole ƙasar waje, masananmu na Nijar, jami'o'i wanda cikin jihohinmu su samu su yi domin iri wanda ya dace da kowace jiha.
Tuni dai ƙungiyoyin manoma da makiyaya suka yi na'am da wannan tsarin, sai dai kuma wasu daga cikinsu na cewa ba nan gizo ke sakar ba, irin su Alhaji Jafar Dubai, shugaba ga haɗaɗɗiyar ƙungiyar manoma da makiyaya ta ƙasa.
Waɗannan kuɗaɗe da za a sawa, in Allah dan annabi al'ummar mu ta Nijar, kan mu sa son rai, gwamnati da waɗanda za su kama a rarraba wannan abubuwan tsakanin iri da wurin da za a yi makarantun ne na makiyaya da wuri wanda za a yi wurin kiwo, kamata duka a keɓe irin waɗannan wuraren a san ga wurin da ainihin ake kiwo, ga wurin da ainihin ake noma. Muna alfahari da wannan, to amma ai ba a baka abu sai an ga kana da alamar yin shi.
Ga Malam Ali Dan Malam na ƙungiyar Gabadai Gabadai, manoman na buƙatar ingancin shirin ne tare da la'akari da yanayin ƙasa.
Ba a himu hilin noma ba, amma me an ka himu? Kayan aiki na noma. Yau manomi shi na sai shi noma bai da abin da zai taya shi noma, abin da ma zai ci bai da. Amma idan an taimako mu don an ga kayayyaki iri, kuma idan za a sayi iri, muna kira da gwamnati a Raman Cani, dan Allah da Annabi a dibo wanda sun sai iri. So kun gani sai a zaka a ɗibo iri daga wani waje, wajen da iri nan bashi ne na ma sai ƙarshen Nuwambar sai a ce a kawo mana shi nan ga.
A wannan shirin, baya ga dubban ekokin da za a faɗaɗawa, gwamnatin za ta gina makarantu da guraren karɓar jinya ga ɗayan makiyaya tare da samar musu ingantattun ruwan sha, yayin da za a yi amfani da kimiyya wajen inganta dabbobin ta yadda za a ci moriyar nono da ma naman su. Gajin Mara Bello na Rufen, wata ƙungiyar makiyaya, ya ce faɗuwa ce ta zo daidai da zama.
An ka samu wani babban proje da ya ce yana zuwa.
'Yan Nijar, wannan bawan Allah da kuka gana kafe hoton shi da shi da Rarara, wannan bawan Allah sunan shi Husaini. Wannan bawan Allah ɗanku ne, wannan bawan Allah ɗanku ne, wannan bawan Allah ku ji tausayin shi, wallahi yana cikin wani yanayi. Jama'a, da Allah duk wanda ya ci karo da wannan bidiyo ya mun forwarding, a mun sharing, ya je inda nake buƙata. Kun san wani abun mamaki? Wannan bawan Allah Husaini, duk wanda ya san Husaini a Kano da kuma masana'antar Kannywood, kowa riga da ya san cewa Husaini yaron Rarara ne. Ma'ana idan aka ce yaro, wato ma'ana driver ɗin shi. Daga shekara 20 zuwa yanzu, duk wanda ya san Rarara tare ya san wannan bawan Allah da shi da Rarara. Ni na zaci ma da ɗan uwan shi ne na jini. Tun lokacin da Rarara ba shi da ko sisi suke tare. Kun san abin mamaki? Da na tsane ta bincike, yau wata 9 ba sa tare da Rarara. Yau wata 9 ba sa tare da Rarara. Yau wata 9. Sannan kuma abin da zai taɓa muku zuciya shine Rarara ya rabu da wannan bawan Allah ba tare da ko sisi ko wata ko jari ko wani taimako. Tun da dai wannan bawan Allah ba wani abu yake da shi ba, ba ɗan Najeriya ba ne, amma saboda kuna tare, saboda amana ya zauna da kai. Yau ka zo ka samu abin duniya, yau ka zo ka zama mutum, saboda kana zagin shugaban ƙasar su, ɗan Nijar ne shi asalinsa, kana zagin shugaban ƙasar su, ya nuna maka ba daidai ba ne, ya nuna maka bai ji daɗi ba, ya nuna maka kuma abin da kake yi ba a turba ta addinin musulunci ba, ka zo ka rabu da shi, ka kore shi, wanda yau wata 9 ba kwa tare. Shin kana tunanin ba shi da gata ne?
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa a yanzu haka sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani, wanda a yanzu haka mutane da yawa suna ta fatan alkhairi dangane da mulkin nasa. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma a halin yanzu a matsayinka na ɗan ƙasar jamhuriyar Nijar, na san cewa kana murna da irin ci gaban da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar yake kawowa cikin ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, wato Abdurrahman Tchiani. Sakamakon yadda mutane da yawa suke ganin cewa ya dace a ce kowa ya fito ya tofa albarkacin bakinsa dangane da irin gudunmawar da ya kamata a ce a yanzu haka an bawa ƙasar jamhuriyar Nijar. A yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani waɗannan abubuwa suke wakana a ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, domin wasu da yawa a yanzu haka suna bayyana cewa tabbas idan ka ga an samu ci gaba a ƙasar jamhuriyar Nijar, to shugaban ƙasa ne aka samu adali. Hakan ne yasa mutane da yawa suke ta goya wa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani baya akan mulkin da yake gabatarwa a ƙasar ta jamhuriyar Nijar a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara.
Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.